يقف دونه العد، وأقسم جل جل اسمه على هداية المصطفى صلى الله عليه وسلم وتنزيهه عن الهوى وصدقه فيما تلا، وأنه وحي يوحى أوصله إليه عن الله جبرائيل وهو الشديد القوى.
To tadammanat hadhihi al-ayat, waɗannan ayoyi da muka karanta, waɗannan ayoyi ne wan najmi idha hawa ma dalla zuwa ƙarshe, sai ce wa ma yantiqu anil hawa. To sai alqadi yake ce waɗannan ayoyi tadammanat sun ƙunshi, an gane ko?
Na'am.
Min fadlihi, wani ƙunshi na falalar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa sharafihi al'ad, da ɗaukakan shi ad ala sabci, ma yaqifu dunahu al'addu, wanda lissafin mai lissafi zai ma kasa kaiwa ga adadin da ake buƙata, saboda Allah ne ya bashi sifofin nan. Araftum?
Na'am.
Wa aqsama jalla ismuhu ala hidayatihi, Allah ta'ala ya rantse game da ainihin shiryuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa tanzihi anil hawa, da kuma tsarkake shi da wanke shi gaban alhawa, son zuciya, dan ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Araftum? Thumma akhbara, na'am.
ثم
Karanta.
وصدقه فيما تلا.
Wa sidqi, na'am, da kuma gaskiyar shi fi ma tala, cikin abin da yake karantawa mutane, wa annahu wahyun yuha, cewa abin da Annabi ke gaya wa duniya wahayi ne fa da aka yi mai wahayi daga Ubangijin shi azza wa jalla. Awsalahu ilaihi anillahi, wanda ya iyar mai da wannan wahayi daga Allah shine mala'ika Jibril ko mala'ika Jibril. Kuma Jibril wa huwa shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi ne, zu mirratin fastawa. Thumma akhbara.
ثم أخبر تعالى عن قضيته بقصة الإسراء.
Yawa.
عن قضي
Ni na qadiya ce ko? A'a, na kuma ya ce qadiyatihi.
قضيته.
Qafun ne.
أيوة.
Na ku fa ya ce?
آه، قضية.
Wanda suke da wannan nuskha to qadiya ya ce.
أيوة.
Wanda ban san naku ba.
قضية.
To qadiya ko? Khalas, mu je.
ثم أخبر تعالى عن قضيته بقصة الإسراء وانتهائه إلى سدرة المنتهى وتصديق بصره فيما رأى وأنه رأى من آيات ربه الكبرى.
Na'am, sannan kuma Allah ta'ala akhbara, ba mu labari an fadilati, in ka ɗauki wannan akan ƙarin falala da Allah ya mai, ko ka ce qadiyatihi, al'amarin shi, ita ce qadiyya. Bi qissatil Isra, inda Allah ya gaya mana Isra'i. Menene Isra'i? Tafiyar dare. Subhanallazi asra bi abdihi laylan, araftum? Wa intihaihi ila muntaha, inda tafiyar ta karkare, inda ta kai ga ainihin magariyar tukewa. Wa tasdiqi basarihi, dan ya ce ma zagal basaru wa ma tagha, inda Allah ya gaskata abin da Annabi ya gani a wannan tafiya. Wa annahu ra'a min ayati rabbih al-kubra, cewa Annabi sallallahu alaihi ya ga manya-manyan ayoyi na ubangijin shi a cikin wannan tafiya.
وقد نبه على مثل هذا في أول سورة الإسراء.
Hakika Allah ya bayyana waɗannan abubuwa a farko farkon suratul Isra, sura mai lamba 17. Na'am.
ولما كان ما كاشفه صلى الله عليه وسلم من ذلك الجبروت وشاهده من عجائب الملكوت لا تحيط به العبارات ولا تستقل بحمل سماء أدناه العقول، رمز عنه تعالى بالإيماء والكناية الدالة على التعظيم، فقال تعالى: فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Suratu An-Najm kenan ko?
نعم.
Na malai yake cewa qad nabbaha ala mithli hadha, Allah ya faɗakar da mu, ya nusar da mu dangane da misalin waɗannan nau'uka na baiwa a farko farkon suratul Isra. Walamma kana ma kashafa sallallahu alaihi wasallama min dhalikal jabarut, ganin cewa abin da Allah ya yaye mai, ya buɗe mai, ya gani na daga dangogin girma da manya-manyan al'amura, wa shahadahu, da kuma irin abin da ya gani min ajaibil malakut, na daga dangogin abun mamaki na cikar mulkin Ubangiji. To ganin cewa waɗannan abubuwa ɗin fa la tuhitu bihi al-ibarat, bayani mai bayani bai isa ya kai da bayani shi la tuhitu. Abin da Annabi ya gani a tafiyar Isra'i da Miraji, bayani mai bayani bai isa bai ce, sai Allah ya maka wani dunkule kawai.
عرفتم؟ ولا تستقل بحمل السماء أبناء العقول. Hankula ba su kai ga iya cakar menene annabi ya gani ba. An gane ko? Don haka ne ramaza an sai Allah ya ba da ramzi, abin da suke kira symbolical expression, yani sai ramzi ya ce me? Sai Allah ta'ala ya ce, ya faɗa ta hanyar ima'i, nuni, wal kinaya, da kinaya, addalla, waɗanda ke ‘yar manuniya, ala ta'zim, wajen girmama. Sai Allah ta'ala ya ce me? Fa auha ila abdihi ma auha. Shikenan. Abin da ya shi baiwa. To kaga abin da aka ce ai. Ba baka detail ba. Menene? Eh, saboda bayanin ka ba ma zai iya gane ba. Abin da ya gani, ka san abin da ya gani? Sai ce kawai Allah ya mishi baiwan abin da ya mishi. Kamar kai ne kace tab. Ai wani da ya je gun miloniya wani. Ai ya bashi abin da ya bashi. Da magana fa? Abin da ya bashi nan menene? Miliyan 1 ne? Miliyan 2? Biliyan? Trillion? Septillion? Kowace liyan liyan ne? Kai dai baka sani ba. Ya bashi abin da ya bashi. To kaga shine ramzi. To sai Allah ce fa auha ila abdi ma auha. Allah ya yi ma bawan shi wahayin abin da ya mishi. Kun gane ma'anar magana?
Na'am.
Aya sai ci gaba ya ce me?
وهذا النوع من الكلام يسميه أهل النقد والبلاغة بالوحي والإشارة.
Na'am. Wannan nau'i na magana malaman naqadi waɗanda suke kallon lafazi su yi mishi naqadi. Abinda ake kira ainihin wato critique, sentence criticism, ko kuma an-naqadu. Ka faɗi magana a ce magana nan a baje ta a fefe. Ɗauki misali. Da wanda ya ce Zaidu ya yi wata rashin lafiya, da wanda ya ce ya yi wani rashin lafiya, wanne ne daidai a Hausa?
Wata.
Ya yi wata, ka ce wani rashin. To kaga in kuka ce wata rashin lafiya, kuskure kuka yi. Naƙadi kenan. Abin da yasa kuka ce wata rashin lafiya, saboda ku kuna kallon lafiya, lafiya kuma mace ce, gaskiya ne. Amma magana ka akan lafiyan ne ko akan rashi?
Rashi.
To in ko akan rashi ne, rashi a Hausan mu ta Kano rashi ba mace ba ne. Amma lafiya mace ce. Sai dai ka ce yayi wani rashin lafiya. Yayi wani karin magana, kar ka ce wata karin magana. Suna faɗa yan jaridu amma kwaɓa suke yi. Saboda the emphasis akan rashi ne, kuma rashi namiji ne ba mace ba ne. To kaga misalin naqdi kenan. Ka ɗauki kalma ka ce ga abin da ya kamata misali. Ka ɗauki misali, mun taɓa wannan da wani ya ce, a ai malam ai ana la'akari da sunan mace ne a ƙarshe. Na ce gaskiya ne. Na ce tunda ka ce sunan mace ne a ƙarshe, saboda kenan wajibi na ce karin magana ce, rashin lafiya ce, tunda ka ce mace ta zo ƙarshe. To me za ka ce game da mijin Khadija? Ko kuwa? Sai ka ce mijin Khadija ce ɗakin mota
ne.
Ku ƙarisa mana. Ɗaki dai namiji ne, mota mace ce. So kana magana wai ana la'akari da ƙabla, ba shi ba ne a nan. Na fata an gane ko? To ina nufin a duniyar keke da keke a lafaz dole magana ka sata a cikin layi. Balaga sun ce innal balagata ujmilat bi bayani. An gane ko? To malai ya ce wannan abun ma'abota ilmul balagha suna kiran shi da suna mai wahayi da kuma ishara. To ita ishara takan zo ga asalin lafazi, akwai ibaratul lafzi, akwai isharatul lafzi. Kun gane?
Na.
Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wato, والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرة. Waɗanda suke mutuwa cikinku su bar matayensu su zauna wata 4 da kwana 10 a matsayin me? Na'am? To kaga gundarin lafazin shine su zauna wata 4 da kwana 10. Akwai ishara ciki, akwai ishara mana. Da ya ce su zauna bai ce kar su fita ba.
Da dole ka fahimci akwai rashin fita cikin lafazin ku zauna. Ta hanyar me? Ta hanyar wato isharatul lafzi kenan. In nace alkitabu, me kenan?
Littafi.
An taɓa samun littafi a marubuci? Sai suka ce lafazin kitabu yushiru ila alkatibi. Wannan suna kiransa isharatul lafzi, abin da ke nuni zuwa ga abin. Ina fata kuna fahimta da kyau. Tayyib. To balaga tana da irin wannan. Mai ta balaga ta ƙunshi misali ilmul bayan da ilmul ma'ani da kuma ilmul badi'. Al bayan shi fi kowanne shahara, shi fi kowanne kyau. Araftum?
Na'am.
To haka suke kira a nan misali. Suka ce tunda Allah ta'ala ce fa'aha ila abdihi ma auha. To ishara ne zuwa ga abubuwa da yawa. Kuma sai baka abin a dunkule, balaga shine aka faɗa a dunkule. Zaka iya fito da abubuwa, ya bashi kaza, ya bashi kaza, sai aka dunkula maka kawai. Kun gane? Ta hanyar balaga da kuma ishara. Na'am.
وهو عندهم أبلغ أبواب الإيجاز.
Kuma gun malaman balaga wannan shine mafi isa matuƙa a wajen ijazi, faɗin magana a dunkule.
وقال لقد رأى من آيات ربه الكبرى. النجم. انحصرت الأفهام عن تفصيل ما أوحى وتاهت الأحلام في تعيين تلك الآيات الكبرى.
Yana yake cewa Allah ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga abin mamaki daga ayoyin Ubangiji manya manya manya. To kaga Allah cewa yi laqad ra'a min ayati rabbil kubra, bai ce da kai ya ga al'arshi, ya ga al-kursi, kawai dai ya ga daga ayoyin Ubangiji a dunkule baka. To sai yake cewa in hasaratil afhamu an tafsili ma auha, kwakwale da tuntuntuni sun takaitu ga barin gane menene aka nuna mai. Ba baka detail ba, ya dai ga abin mamaki da yawa. Watahatil ahlamu, kuma tuntuntuni sun ɗimauta an ta'ayyini tilkal ayatul kubra, wajen ayyana da tantance waɗannan ayoyi manya-manya da ya gani. Ya dai baka a dunkule laqad ra'a min ayati rabbi, ka tsaya wurin kawai, ba sai ka tambayar kwakwa ba, ya baka a dunkule, shikenan magana ta kare. Na'am.
قال القاضي أبو الفضل اشتملت هذه الآيات على إعلام الله تعالى بتزكية جملته صلى الله عليه وسلم وإسمتها من الآفات في هذا المسرى، فزكى فؤاده ولسانه وجوارحه فقلبه بقوله تعالى ما كذب الفؤاد ما رأى.
Na'am. Qala al-qadi Abu al-Fadl. Al-qadi Abu al-Fadl yana cewa ishtamalat hadhihi al-ayatu ala i'lam Allah ta'ala. Waɗannan ayoyi sun ƙunshi bayani da Allah ta'ala yayi azza wajal bi tazkiyati jumlatihi, inda Allah ya tsarkake kafatanin annabi shi, jumla ɗinsa gaba ɗaya. A ciki akwai abin da muka cewa Allah ya tsarkake shi, ya wanke shi. Wa ismatiha, da kuma wannan jumlar tashi da Allah ya kare ta, ya ba ainihin halittar shi kariya isma. Harshen shi dan ya ce wa ma yantiqu anil hawa, baya magana bisa son zuciya.
وبصره بقوله ما زاغ البصر وما طغى.
Kuma ya tsarkake idanunsa, idanun shi baya wuce iyaka ya kalli abin da Allah ya.
وقال تعالى فلا أقسم بالخنس.
To ƙarƙashin nan akwai makari da yayi. Malamai suka ce Allah ya wanke annabin shi, ya wanke mu bakin sa. Sai na baya son zuciya ko kuma son zuciya. Na biyu, ya wanke idanun shi gaban kallon haram. Mun ku yau Allah ka fice ga haramun sama da ƙasa. Ka buɗe waya, ka buɗe talabijin, ka je campus a makaranta, shi Allah ya wanke mata. Sannan ya wanke mai zuciyar shi, zuciyar ba ta ƙunsar hasada ko shari ko makirci. Sannan kuma ya wanke kwakwalwar shi, bai faɗi na amma dan ya ce wa masu sahibakum bi majnun. Mutum na kuma majnun ne wani ya fi kafa maka. Waɗannan taron waɗannan abubuwa ga wani mahaluki in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba. Ci gaba.
وقال تعالى فلا أقسم بالخنس الجوار الخنس إلى قوله وما هو بقول شيطان رجيم.
Gani? Sannan kuma Allah ta'ala ya sake fito mana da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin ka sai da ya raba ya ce fala uqsimu bil khunnas al jawari al khunnas.
Wasu malamai suna cewa an ce fala, ai ba sai na rantse ba. Haka wasu ke fassara. Ko kuma a ina rantsuwa bil khunnas, wato da taurari masu rakaɗewa a ɓoye, aljawari masu gudu, alkunnas masu kuma iyo a cikin duniyar ɓuya daga kansu. A gane ke za ka ce alwasasul khannas ke da mai yawan ɓuya da inda Allah sai ɓoye. Ba kai taurari suke wannan ɓuya ne. To Allah ya rantse da su, kuma Allah ta'ala yana da iko ya rantse da duk abin da yake so kayan shi. Amma ni da kai ba za mu rantse da sai da Allah. Man kana halifan falyahlif. Shi sa jahilci ne mutum ce na rantse da annabi ba a na rantse da ba ka rantsa da Qur'ani. Na rantse da Ka'aba jahilci. Ballantana ma na rantse da Qur'ani ba ne kuma Qur'ani. Rantse da Allah ko kai shi. Allah ya rantse ainihin da ainihin wato al-khunnas, al-jawari al-khunnas, ya fassara maka al-khunnas. Masu gudu masu kuma koyewa. Sai Allah ta'ala ya ce, so ta Takwir kenan ko? Har inda Allah ya ce, wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim. Wallahi alqur'ani ba batu ba ne na shaytani jefaffe. Qur'ani ba magana mutum ba ne, ba magana wani iblishi ba ne, wahayi ne daga Allah azza wa jalla.
لا أقسم أي أقسم.
Da ya ce la uqsimu ɗin nan, kaga magana ta zo. Ai ina rantsuwa ke. Na.
إنه لقول رسول كريم.
Wallahi Qur'ani zancen manzo ne mai girma. Manzo ne. Manzo ne. Manzo ne. Shi ke kawo saƙon ai. A wato? Na'am. Suratul Haqqa ke.
أي كريم عند مرسله.
Na. Ma'ana shi wannan manzo da ke zuwa ma annabi da saƙon Qur'ani, shi wannan manzon kare yana da mutunci inda a wurin mursilihi mai aiko shi. Wa yake aiko?
Allah.
Ka gani? Mala'ika Jibril shi ne babba, shi ne sultanul malakut. An gane ko? Na.
ذي قوة على تبليغ ما حمله من الوحي.
Shi mala'ika Jibril zai quwwatin, mai ƙarfi ne. Ƙarfin ta ina ne? Ala tablighi ma hummilahu min alwahyi. Yana da ƙarfin iyar da abin da aka ɗora mai wahayi. Ya ɗauko wahayi daga Allah, babu wani ƙarfi da ya sai tare shi. Ya ce a tare, a tare, a ƙwace. Ina ga dama ƙwace. An ga mala'ika Jibril da fiffike 600, kuma ya toshe sararin sama da ƙasa. A sauka na biyu da yi. ولقد رآه في الأفق المبين وما هو على الغيب بضنين. Wajen iyar da saƙon wahayi ba mai rowa ba ne. An gane ko? Na'am.
مكين أي متمكن المنزلة.
Makin, ma'anar makin ai mutamakkin, yana da dahir, mutamakkinin manzila. Matsayin da yake da shi ba labo-labo ba ne, yana da dahir min rabbihi, daga ubangijin shi.
رفيع المحل عنده.
Rafi'il mahalli, mai matsayin masauki ne a gun Ubangiji. Allahu akbar.
مطاع ثم.
Muta'in, ana mishi da'a.
ثم أي
Thamma, a can.
أي في السماء.
Kun gane? Wato kalmar thamma, ka gane cace da muke faɗa da musamman da fataha ca. To sai ga suna kuskure. Idan ka ce raja'tu min as-safari wa min thamma jitu ila dars. Na dawo daga tafiya wa min thamma. Kar ka ce wa min thumma. In wannan ne sai ka ce thamma. Kamar ka ce then ko there. To ka bambanta tsakanin thamma da thumma. Ita thumma harfin atafi ne, amma ma'a tarahi. Akaltu thumma sharibtu. Amma thamma daga can sai na zarce, ko kuma thamma a can. To shi mala'ikar Jibril muta'in, ana mai da'a, thamma can sama ne. In ya ba mala'iku umarni bi suke. Allah ce muta'in, abin mada'a ne, thamma a can gun umarni, sannan kuma amin, amintacce ne. Ba mai ha'inci ba ne. Araftum? Na'am.
أمين أي على الوحي.
Madalla. Amintacce ne game da wahayi da ake bashi ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
قال عيسى بن عيسى، قال علي بن عيسى وغيره: الرسول الكريم هنا محمد صلى الله عليه وسلم، فجميع الأوصاف بعد على هذا له. وقال غيره هو جبريل، فترجع الأوصاف إليه، ولقد رآه.
يعني قال علي بن عيسى, babban malamin nahawu, wato shine Ali bin Isa Ar-Ramani An-Nahawi, ya rasu a shekara ta 384. Yana da tafsirin Qur'ani mai girma, ya koyi adab daga Abi Duraid. Kaga muna da Abi Duraid, muna da kuma Ibn Duraid, dukkaninsu a fagen nahawu maciratota ne. Ka ɗauki misali Ibn Duraid, yake cewa innal jadidaini idza mastawlaya alal jadidi adna yahu lil bila. Yace innal jadidaini, sababbin nan guda biyu, idan suka sa wani abu sabo a gaba, sun san kai shi ƙasa. Innal jadidaini idza mastawlaya alal jadidi adna lil bila. Sababbin nan guda biyu, na nufin Ibn Duraid kenan, shi wannan Abi Duraid, alaƙa tsakanin su to gida ne na lugha, shi ne ke baku misali. Me yake nufi da sababbi guda biyu? Yana nufin yau da gobe. Yace kaga yau da gobe in suka sa sabo a gaba, sai ga wani shi a to haka ba yaro yau da gobe ta sa jariri gaba, sai ya fara tatata.
Sosai.
Sai ya fara gudu, sai ce la ya aure, ya tsufa, ya mutu. Me yasa shi gaba? Yau da gobe. La ilaha illallah. Ibn Durayd, kai gida sabo da dukkan babu irin shi, ka bar shi da yau da gobe kawai. Kai sabon abun hawa, bar shi da yau da gobe. Shine innal jadidaini idza mastawlaya alal jadidi adna yahul bila. Family ne na lugha. To sai ya ɗauko daga maganar shi wannan malami wanda ya koyi karatu daga gidan Ali Duraid ɗin, abin da nake so na ce kenan. Araftum?
Na'am.
Qala Ali ibn Isa wa ghayruhu, da wani shi. Da Allah ya ce ar-rasulul karim a nan yana nufin Annabi Muhammadu ne anas.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa jami'ul awsafi ba'du ala hadha lahu. Duk sifofin da aka faɗa shi a wurin shi annabi ake ne. Kyau ne, ba mala'ika Jibril ba ne. Duk sifofin da suka zo shi ake nufi. Wa qala ghayruhu, amma wani suka ce ana nufin mala'ika Jibril ne, kamar da dai bayanin ya gabata.
Na'am.
Kuma mun karkata zuwa ga cewa ana nufin mala'ika Jibril ne, Allah ya ƙara aminci. Na'am.
ولقد رآه يعني محمد صلى الله عليه وسلم. قيل رأى ربه وقيل رأى جبريل في صورته.
Madalla. Wala qad ra'ahu, lalle ra'ahu, fi'ili da Fi'ili Da maf'ul.
Fa'il, maf'ul. da maf'ul.
Ina fa'ilin yake?
Mustatir.
Mustatir. Za mu kaddara?
Na'am.
Mu ce me?
Huwa.
Mu ce huwa. Ibn Malik me ce? Yace wa ba'da fi'lin fa'ilu fa in dhahar wa illa fa dhamirun istatar. Bayan fi'ili sai ka faɗi fa'ili. Idan ka ce ja'a, ya zo, to wane ne? Saboda zuwa ba ta yin kanta da kanta, akwai wanda ya zo ai. To ma kana iya ɓoyewa. Arafton? To shine yake cewa ba'da fi'ilin fa'il. To nan da ya ce ra'ahu, ya gan shi, manin ra'i? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawa, ya ga ubangijin shi. Wasu suka ce a'a, annabi ba fa ya ga Allah ba ne, saboda Allah ce la tudrikuhu labsar, gannai ba sa ganin Allah a duniya. Amma Ibn Abbas yana cewa, kamar da mai alfaza ke, wa qad qala qaumun ayana Allah jaharatan. Wasu suka ce annabi ya ga Allah ƙuruƙu. La, duniya ba a ganin Allah. Nana Aisha, Masruq ya ce mata, ya ce wallahi ina son tambaye ki amma ina jin nauyi. Ta ce kaga tambaye ni, ai ni uwarka ce. Me yasa? Ta ce uwar shi ne. Bayan bata taɓa haihuwa ba. Saboda wa azwajuhu Duk matan annabi don ba lalata ce, wa zai zagi uwar shi kuwa?
ummahatuhum.
Sai lalata ce ai.
Gaskiya.
Mara mutunci.
Sosai.
Arabtum? To shine ce da ita, hal ra'a Muhammadun rabba? Nana Aisha, da Allah annabi ya ga Allah? Ta ce kai ka faɗi magana da tsigar jikina da tashi. Sai ce a ba Allah ya ce zai ba ta aya kenan.
Ai Allah ta'ala ya ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. Yace da Allah ya tsaya da Allah, na fi kowa suna abin da aya take nufi. Bai da Aisha ta faɗa ne ai. Inda wani ya rawa ya samu kuɗi, wani sai ci duka. Haka ta faɗa ne. Ta ce ai ba ana nufin annabi ya ga Allah ba, a'a, ya ga mala'ika Jibril ne a sauka ta biyu. To shine shi ma ya kawo magana. Wasu sun ce ana nufin ya ga Allah ne, wasu suka ce ya ga mala'ika Jibril ne. To shine har ta ƙarasa take cewa abu uku duk wanda ya gaya maka yi ma Allah ƙarya. Ta ce man za'ama anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allah al-firya. Hadisin Albani ya inganta shi ko ya hassana shi. Duk wanda ya ce da kai annabi sallallahu ya ga Allah kuru-kuru, ya gunduma ma Allah ƙarya. Ta ja aya la tudrikul absar wa huwa al-absar. Na biyu ta ce duk wanda ya gaya maka anna Muhammadan ya alamu ma fil ghadi faqad a'zama la firya. Don da ce annabi ya san gaibi, yayi ƙarya. Ta jawo aya inda Allah ta'ala ke cewa qul la ya'lamu man fi illa Allah, ba wanda ya san gaibi sai Allah. Na uku, man za'ama anna Muhammadan katama shay'an umira bi tablighi wa kadhab. Duk wanda ya ce maka annabi ya ɓoye wani abu wanda ya kamata ya gaya wa jama'a ya ɓoye, to yi ma Allah ƙarya. Ta ja aya ya ayyuhar rasulu balligh ma rabbika. Haka ta abin nan, an gane ko? To wannan ya nuna maka kenan a cikin bayaninta ba wani abu da ya bari na addini da ya kamata mu sani face bayani. Sannan kuma mahallin shahid anan menene?
Wa ma huwa ala
Ganin Allah ne ko ganin mala'ika Jibril? Ganin mala'ika Jibril. Na'am.
Wa ma huwa ala al-ghaibi bi dhanin.
Na'am. Wa ma huwa ala al-ghaibi bi dhanin.
Ay bi
Na'am, na jinka.
Ay bi muttahamin. Wa man qara'aha bid-dad fa ma'ana ma huwa bi bakhilin bid-du'a'i bihi wa tadhkiri bi hukmihi wa bi ilmihi, wa hadhihi li Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam bi ittifaq.
Na'am. Sannan kuma Allah ya ce wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin. Shi mala'ika Jibril in ka tafi akan shi ake nufi. To ba dhanin bane. Ma'ana bi muttahamin, suka ce dhanin ba wanda ake tuhumar shi bane ko a ce yayi kwangi wajen iyar da sako. Wa man qara'aha bid-dad, wanda ya karanta wurin da ainihin daɗi, ad-dad. To ana nufin ba bakhili bane, ba mai rowa bane. Biddu'a bihi wa tadhkir bi hukmihi bi ilmihi. Wa hadhihi li Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ana nufin manzon Allah ne sallallahu alaihi cewa ba mai rowan iyar da abin da Allah ya koshi da shi. Shi yasa kullum muke ta jaddada cewa ku kasance kan abin da annabi ya taho da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku nisanci abin da ainihin ya hana. Duk biɗa ku nisance ta. Duk biɗa. Muna ta bayani ko da 'yan kwanakin nan, daga cikin manya-manyan bid'o'i binne ainihin mutum a kabari, abin a masallaci. Wannan biɗa ne, annabi ya hana. Sai da ma ya la'ana a kai. An gane? Kuma dole ci gaba da gaya wa mutane. Ba ruwanmu da ko ka so ko baka so ba. Me annabi ya faɗa shi za mu faɗa.
Sallallahu.
Dan ba ta kai muke ba. Arabtum? Biɗa ne. Duk wanda aka yi masa yadda ya saba ma annabi. Ko da an yi da awan son shi kuwa. Ai ba na son shi ka bi shi. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal habiba liman yuhibbu muti. Bayan ka khalafa mai, Allah ya kashe mu da son zuciya.
Amin ya rab.
Addu'ar uku nawa bai kawo ta ba? Bayan kawo?
A'a.
Addu'ar bakwai. Sai wacce kuma? 40. Sai wacce?
Shekara.
Shekara. Daga nan sai wacce? Kenan an sallami mamaci ko? A'a. Kenan ya rasa addu'a, ba za ka ce masa addu'a ba kenan? Fidda'u. Wannan zagin mamaci ne. Allah ko. Inda aka yi mai fidda'u an zage shi. Da sauransu misali. Addu'ar cikar shekara, ina ka samu wannan? Da sauransu misali. A bar addini ya tafi yanda annabi ya kawo shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne zaman ka lafiya. Ba mai hana ka fahimtar da ka gano, amma fahimtar ka dole ta koma zuwa ga asali ai. A fahimtun? Amma ga abu ƙarara tarwai ba matsala, ka ce za ka juya shi, wannan matsayi. Saboda haka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi ba mai rowa bane. In ka tafi akan ana nufin annabi ne anan. Ba mai rowa ko kwange wajen iyar da saƙon da Allah ta'ala ya bashi bane. Har sahabbai na cewa wallahi ko tsuntsuwa da ke fiffika, sai ki ce ai wannan korewa kenan wajen mabarra mutunta shi da yi wajen yi mai zance. Wa ala darajatil adab, Mafi ƙololontuwar darajoji kenan wajen nuna kimantawa gare shi fil muhawara, wajen muhawara. Domin ita magana ko kana yi da mutum, akwai lafazin da za ka yi ban cika kimanta shi ko Allah kai mutum ne mai daraja, Allah ya ƙara maka lafiya, sai da lafiya. Amma idan ka saki harshe mai kaushi ba ko kure ne ɗalibin ka yi mun kana makin takardar ka karya mai kai da Allah ya ke da kai za ka yi nasara sai karya ma ɗalibi himma a wani ba haka ba ka gyara, ina ganin kana da bright future misali, ai za ka yi da Allah wani kira ga tun da kamata ne ba za ka kira ba ba ne ba kai ka ba kanka ne lafazin ƙololin nasu ana koya mana wannan ne daga yadda Allah ke ma'adarin shi me koyi da haka Allah ya ba mu dace. Wato to shine malam yake cewa iya ƙololin darajantawa kenan cikin muhawarar thumma a'lamu, sannan kuma ya ilmantar da shi bima lahu indahu min na'imin da'imin wa thawabin ghairi munqati'. Sannan Allah ya gaya ma annabi shi abin da Allah ya tattala ya kintsa mai zai bashi inda abin Ubangiji na daga wato ni'ima madawwami. Kada samun ni'ima daban, ɗorewar ta. Bisa ga duk wanda suka samu ki ba su abun ya tafi, saboda ka samu ni'ima abu ne mai daɗi, to ya ɗore ba. Shi yasa Allah ta sake cewa khalidina fiha khalidina. Allah ya ba mu ni'ima da wamamiya da arziki wanda baya yi wa thawabin da lada ghair munqati' wanda ba mai katsewa ba, la ya'khudhuhu 'abdun, abin da Allah ya tara da annabi kididdiga ka za ta ga kididdiga su shine abdun ke an gane ko a yo ai kaga Allah ta'ala yana cewa قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد ولو جئنا بمثله مددا. وإن تعدوا نعمة الله. Ashe kenan ni'imar Allah a duniya kenan abin da ya ba to za ka ce abin da ya tanadar mu wanda Allah ya aiko su tun da wanda ne karanta da duniya ke ne maka wannan bai maka kai kuma arziki ne a ce ya sanya ka cikin mabiya annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah kashe maka, ka kashe maka. Kun gane ko? Kuna son jin kai ƙarshen inda ya bani. غير منقطع لا يأخذه عدل ولا يمن به عليه. Ba shi ne kuma Allah baya mai gori, shi ne ya munnu. Gane ko? Yamunnuna alayka asal wallahi tamunna al-islam mun ne kenan suna maka buri suka ce ba musulunta ba, Allah ce sai Allah ya maka gori ba shi shi da ku. To shi Allah ta'ala ya mai kyauta, kyautan da ba gori. Ka san gori ba kyau ne ba ka ce ba ne maka ba. Shi sa Allah ce la tuqulu sadaqatikum bil manni wal adha, kar ku ɓata sadakar ku da gori. Gori shine kwakwara. Ce nan ne sai ma babban leda ba dan ne ba da ba kai ba kuma cikin jama'a wannan sai ka tashi ba ka da komai kuma zo kana cewa ai masallaci ni ke zuba ruwa a buta ai to ni da yau na daina sauka lafiya kada da Allah zai kawo mai to da Allah mu kiyaye gobe ba kyau abin da muke dan Allah ya nemo kuma roki Allah ya maka ba tukun. To kyautan da Allah ya ba annabi ba zai lasaftu ba, sannan Allah baya goranta. Ina fatan gaya ko? To sannan kuma sai yake cewa faqala wa inna laka la ajran ghayr mamnun. Haka ne? Lalle wallahi kana da lada ghayr mamnun, ba mai yankewa ba, mai yankewa, ghayr mamnun. Suratul Qalam kenan ko? To ci gaba.
ثم أثنى عليه بما ملأه من هبته وهداه إليه.
Sannan kuma Allah ya yabo ga annabin shi da irin ma manahahu, abin da ya bashi na kyauta, min hibatihi, na daga wato kyaututtuka, hiba. An gane? Malaman sukan ce baye baye, jami'in ne baye baye, a jami'in baiwa.
Wanda ba a cewa bayoyi, zan ke cewa bayar. An gane ko? Amma bayarwa za ka maimaita jami'in da maimaita bayarwa bayarwa. Don ba shi yakan faɗi jami'i ta hanyar maimaita. Ko? An ta karance karance. An ta wanke wanke. Akwai wannan abu za orthography ka iske jam'i sai a maimaita shi. Ko kuwa ne? Da saboda haka baye baye da Allah ta'ala ya yi. Na'am.
وأكد ذلك تتميما لتمجيد بحرفين.
Kuma Allah ya ƙarfafa ka inda ya ce wa innaka la'ala, ko ba ta bace? Yawa, Allah ya ƙarfafa ka da harufa guda biyu na ƙarfafa. Kun ga harufa? Wa innaka la'ala khuluq. Allah ya faɗi wannan amma ya kawo harufa biyu na ƙarfafa ne. Inna, inna mu'akkida wa nasib, la'ala harful qasam. Ka rikice karfa guda, kamar ka ce tabbas wallahi na gani. Kaga ko ɗaya ma ka faɗa ya isa. Tabbas ƙarfafa kuke ne, wallahi ƙarfafa kuke ne. Don ka tara su biyu, to suna kiran wannan harufofin ƙarfafawa saboda tumɓuke tarjiyar mai tarjiya ke. Wannan sai Allah ta'ala ce wa inna la'ala khuluqin. Sannan khuluqi din sai na kara shi. Subhanallah. Lallai kana kan hali na girma sosai ya manzon Allah. Allah ne ya yi shi. Shi ba shi al-khuluqul azim. Babu wanda zai baka labarin annabin shi sama da wanda ya aiko annabi. Shi za duk wani yabo da za ka yi, duka kare wani madayin ka kai sha'iri ne. Wanda ya karanta wannan aya ya kare yabo. To me za ka ce kuma? Duk wani yabonka. Ko? Ya Muhammadu, ka kula da ya kula da kai akan me? Wai ce ka wannan bid'a ne misali, kulawa da wannan aikin Allah ne.
Na'am.
Ya kamata mu gyara, Allah ya kara mana shirya. Duk wanda ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim ya kare yabo. Allah ne faɗa. Me zaka faɗa da ya wuce wannan? Kuma sai da Allah ya akada wa innaka la'ala khuluqin bitankir, sannan kuma ya sifata na kira din azimin. To me kake nema ko? Wa ma yantiqu anil hawa, kaga yabo ne. Ma zagal wasma tagha. Wa ma sahibukum bi majnun. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Wannan sifofi, subhanallah. Shi yasa Allah jikan Alqadi Iyad ya yi ƙoƙari ƙwarai wajen fito da abubuwa. Allah ya ji kanshi ya amfana da mu da wannan littafin. Na'am.
قيل القرآن.
Wasu suka ce ana nufin Qur'ani ne.
وقيل الإسلام.
Wakila me?
الإسلام.
Wasu suka ce musulunci ake nufi. Duk ba za ka iya kore su duka gaba ɗaya ba. Duk cikin kyaututtukan da Allah ya mishi ne.
وقيل الطبع الكريم.
Aka ce ana nufin at-tab'ul karim. Ma'ana suna nufin me ma'anan khuluqin azim din? Suka ce Qur'ani ake nufi. Ko? Wasu suka ce a ana nufin musulunci ne shine khuluqin azim. Wasu suka ce a halin girma. Halin girma. A yi mai ba daidai ba ya kau da kai. A zo har gaban shi a gaya mai baka ya yafe. An gane ko? Shi yasa wancan mutumin ke cewa wa idza ghadibta fa innama hiya ghadbatun fil haqqi la bughdun wala shahna. Idan kai fishi ya Rasulullah, ba kai fishi ba ne dan an taba ka, a an taba Allah ne kawai. Wannan abu ne da ya kamata mu ɗabi'antu, ko ba komai mu ɗan kamanta. Allah ka ba mu kiyayewa.
وقيل ليس لك همة إلا الله.
Suka ce daga cikin ma'anar khuluqin azim dai ma kaga fasali guda huɗu suka ce khuluqin azim Qur'an, khuluqin azim al-Islam, ko kuma at-tab'ul karim, ko kuma ba ka da wata himma sai Allah kawai.
Allahu akbar.
Me kake nufi Allah? Ina ka dosa Allah? Ya Allah, shine khuluqun azim. Ko ka kame da lamarin ka zuwa ga Allah. Ai abu ne muhimmi. Ka nema, ka nema baka samu ba, bar ma Allah. Bar wa Allah kuma ba ya nufin ka koma ka ce shikenan ina zaune zan ci. Tashi kai ƙoƙarin ka, kai iya iyawanka, sauran kuma ka bar wa Allah. Ko ba gane ba ne?
Na'am.
Sai ka tara tsakanin tawakkali da kuma aiki. Araftun? Amma ya zamanto kullum himmarka me Allah ya ce. Ba za a neme ka a rasa a masallaci jin jam'i ba. Ba a rasa ka wajen ba da sadaka daidai abin da Allah ya hore maka. Ba a rasa ka wajen gaskiyar harshe har ka yi suna wajen in dai wani ne gaya muku yadda. Wannan alkhairi ne ga mutum. Sabana ce wani ne kai ku rubu da shi makareci ne. To wannan ai suka ne.
Ba a rasa ka wajen yi ma iyayenka da'a, ka kula da su, ka zama kullum wajen bukatunsu, ka zama kullum wajen damuwarsu, ka share musu daidai iyawa. In ba ka da hali, ba su haƙuri. Ko sun mutu, kar ka yi wasa wajen musu addu'a. Yana daga cikin himma game da kuma ka zamanto mai kana'a, ɗan kaɗan in ka samu ka gode wa Allah. Kar ka zama kuma mai rowa, kuma ka cire hasadan kowa daga zuciyarka, tinkari Allah kawai sai ka huta. Abinda wani ke da shi na nema ba shi ba kan shi, kama ka roƙi Allah. To duk waɗannan su za su tattaro maka, su ne aggregate da ke nuna cewa mutum ya maida ma Allah komai. Sannan ka yi ta addu'a, kar kuma ka sa zafin zuciya, to ni na yi ta addu'a ni shu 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 ban ga biyan buƙata ba. A'a, afillahi shakku, akwai shakka game da Ubangiji ne? Ita yin ibada, wa'budu rabbaka hatta atiyakal yaqin. Ratun suka ce daga cikin ma'anoni na khuluqin azim shi ne sallallahu ba shi da wata himma in ba Allah. Kullum bin Allah safe da rana, to dama shine jagoran tafiya. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waye kai, waye kamar ka, waye san asali yana ka, waye sami yabo ya tunda Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi ka.
Allahu akbar.
Ban faɗa ba kuma ba ku tuna min ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Na tuna daga ƙarshe. Nan za mu tsaya ko?
Insha Allah.
Yan musulmi, karatun bai tsaye ba saboda abin ya zama da ɗan jinkiri. To Allah ya ƙara mana albarka, Allah ka yarda da mu, Allah ka haɓaka imanin mu, Allah ka alta mu da lafiya mai inganci. Ya Allah, masu shirya musulmi ma kirci duk inda suke, Allah ka mayar kansu. Masu gyaruwa ne, Allah ka sa su gyaru. Nan za mu tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fi asila?
Na'am. Na ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Allah ya ƙara malam lafiya, imani, nisan kwana masu albarka. Malam, da Allah a ja hankali akan masu kafa hujja da cewa ai an binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a masallaci.
Kai, wannan magana an sha yi, an sha wannan magana. Maganar binne Annabi sallallahu alaihi wasallama a masallaci, to kai annabi ne? Tambayar kenan, to kai annabi ne? Kuma me yasa duk magabata, me yasa Malik bai ci abin da shi a masallaci? Kaga yan Malik ilimi a Madina ya rasu. Me yasa bai ci abin da shi a masallaci? Alwalid dan Abdul Malik shi ne asali inda aka binne sallallahu alaihi ba masallaci ba ne. Ba masallaci ba ne. Ɗakin matan shi ne inda ya rasu. Masallacin daban. Abdul Malik ibn Marwan, karanta tarihi, shine yayi tausi'a, ya faɗaɗa masallacin, sai ya shigo da kabarin cikin masallaci. A lokacin malamin su masa inkari, sun ce a kul. To yana da mulki, ya nuna ƙarfin mulki. To tun da yayi suka ce to ku ƙyale shi, maslaha ku ƙyale shi, ka ci da kabarin annabi a yafi ƙarfin wannan. So baka da wani dalili cewa ya annabi sallallahu alaihi wasallam. Okay, da kai din kana bin annabin kenan, sunonin shi nawa ne ka saba? Son zuciya ne da biɗa na dan biɗa ka binne mutum a cikin masallaci. Na faɗa na ce an biɗa ce mai ɗauyi, ba na faɗa ba? Kuskure ne, ba daidai ba ne, a kiyaye da Allah. Kira mu koro nasoshin hadisin nan gaba ko da lokacin huɗu ba, saboda haƙƙi ne waɗanda suka sani su yi bayani. Abin da riƙe kenan. Mu dai haƙƙin mu ga ya mu kuko ku ɗauka ko ku yi dariya, dariyar ku ta zam kuka gaba da nadamar mai gaskiya. An gane ko? Ita gaskiya haka take. Yawwa, gaskiya ba ta neman ado ko zaƙin baki irin na zabiya, ji Sa'adu Zungur. Ƙarya ce mai launi bakwai, ga fari ga baki ga turku, ya faɗe su dai. To Allah ya kare mu gaba ɗaya. Akwai tambaya ta gaba?
A'a, Na'am.
Khalas? Wannan za mu tsaya.
Allah ƙara lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ya hanya dai?